Kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shiri na musamman inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin tsofaffin 'yan dambe wanda suka shahara a wannan ƙasa, mai suna Malam Inusa Musa Ɗan Cana. Malam Inusa Musa Ɗan Cana, akwai wata turka-turka yanzu da ta taso dangane da wani kamfani da ya zo, ko kuma zan ce wasu mutane masu ƙoƙarin ɗaukaka al'adun gargajiya wanda suka ɗauki fannin dambe suke so su ga ya abin zai ci gaba. Har suka zo da wani tsari na biyan 'yan damben albashi wanda aka zo aka yi wannan wasa a jihar Kano ranar Lahadi. So amma abin kamar ya zo ya tafi ya bar kamar baya da ƙura za mu iya cewa. A ganin masu ɗaukar dambe na YouTube sun yi wani ƙorafi akan su an musu ba daidai ba. To Malam Inusa, me za ka iya cewa matsayinka na tsohon ɗan dambe wanda kuka yi abun nan shekara da shekaru a baya, kuma yanzu gashi Allah ya kawo ku har yanzu a wannan lokaci kuna nan, me za ka iya cewa dangane da shi wannan abu da waɗannan mutane suka kawo da kuma su ƙorafin da waɗannan mutane suke cewar an musu ba daidai ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina gaida kowa da kowa, duka ƴan kallo kudu da arewa da gurmaɗa duk ina gaida su. Amma gaskiya wannan ai sai zamani kuma zamani kuma Allah ne shine zamani. To ya za a yi kuma ya zamanto cewa tsofin ƴan kallo wanda suke gidansu suke komai ba sa zuwa gidan dambe in ana yin dambe suna kallo. Ai wannan mu raguwa ce a gunmu. Saboda akwai wanda suke son su zo su ba su gan mu ma, ba dambe muke ba amma ba dambe muke ba amma za su zo su yi mana alheri saboda da mun yi damben sosai. Amma yanzu kwata-kwata wai shi ɗan kallo baya so ya zo gidan damben, sai ya zamanto cewa wai ana dambe kuma ana gida. Gaskiya ya kamata ya da sake irin wannan, ni ban ba da goyon bayan irin wannan cewa a ci gaba da tafiya irin wannan ba. Ya kamata in ma shiri za a yi ma ko me za a yi ma to a yi. Wannan ba hujja ba ce.
So kana ganin Malam Inusa, ku abun ma kamar a sanya shi wannan dambe a YouTube ɗin yana hana masu kallon damben su zo gidan damben. Ya zama kamar ci baya ne ma a gurin ku.
A ce sosai kuwa, wannan ai ci baya ne ai. Saboda yawanci ɗan kallon in ya zo zai, "Ah, ai wannan wane ne, ai wannan." To wallahi tallahi Nura ba fa zuwa ina ba. Da azumin nan wallahi akwai wanda yake turo min 20,000, 10,000 fiye da haka. To amma kwanaki aka sace min waya kwata-kwata ma yanzu ba maganar mai da shi. Shi ya bugo za mu samu magana. To yawanci duk wannan abubuwa da sauransu gaskiya ya kamata ya zamanto a san abin da ni gaskiya ban ba da goyon bayan cewa ana dambe wai ana gani ba 'yan kallo ba sa zuwa. To ai to ta yaya cewa 'yan kallo ba sa zuwa haka ake? Garin ya gaban zai shi promotion zai samu gaba.
To Malam Inusa, kana ganin kamar kuma abin ya taɓa ku, musamman wannan matsayin ku na kun yi damben nan kun gama a baya, ba albashi gare ku ba, ba komai ba. Ya wannan bencinan da ake zama kuke karɓar ₦50, ₦20 ɗin nan, su ma ka ga in ba a zo kallon damben ba kamar yana shafar ku kenan.
To ai dama shine in ba zo ba to wa zai baka? Wa zai baka in ba zo ba? Kaga saboda haka ni gaskiya ina ɗaya daga cikin wanda yake cewa wannan abun gaskiya ni bana so. Saboda a bari ya zamanto cewa in ka zo ka nemi ka yi ɗauka ɗin to kar a tura wani lokacin sai abun ya kwana ɗaya kamar biyu haka ka iya tura. Ka gani saboda mu muna so mu samu promotion ne, mu samu kasuwa ta 'yan kallon su zamanto cewa suna zuwa da yawa wajen mu.
To yanzu kai a shawarar da kake bayarwa dai a taƙaice, abin da na fahimta kamar in ma an ɗauki damben ba a hana a ɗauka ba, amma a bar shi sai ya kwana ɗaya haka ko washe gari sannan a ɗora, saboda su masu kallon su rinƙa zuwa kenan.
Eh to ka san ko wani abu Allah shi mutum ba za a hana shi abincinsa ba. To amma gaskiya ba za ka kuma tauye wa mai wanda yayi damben haƙƙinsa ba. Wannan ba hujja ba ce. Saboda haka ya kamata ya zamanto ma shawara kamar kuyi kwana ɗaya kwana biyun kwa iya turawa. Amma ana dambe kuma wallahi ba wanda zai zo. Ɗan kallo ba zai zo ba.
In dai zai gani daga gidansa.
In dai zai gani daga gidansa. To wani a kan me zan to ban nan na tsada in biya in sha mai in taho kuma in zo in ba da wani 500 ko 1,000 ya zamanto cewa amma a gida sisi ba za ka bayar ba.
So a ƙarshe Malam Inusa, kusan a ƙarshe zan ce yanzu wannan tsari da aka kawo ana ta ƙorafi, su ma still dai suna ƙorafin cewar yaran an ce ba za su yi damben nan kamar irin da ba. Maimakon a ce mutum zai iya sati yana dambe, to sai ya zama an taƙaita masa. Bayan wannan wasa da aka gudanar a Kano, yaran nan ba za su sake dambe ba irin da yawa, mutum zai iya dambe na kwana 5. Bayan nan ana so ya je ya yi training ya huta kuma. Kuma ga wannan kuɗaɗe da ake bawa yaran, akwai mai 570,000, akwai mai 300,000 da wani abu a duk wata. Ya kake kallon wannan abun, ci gaba ne a cikin wannan harka ko ya kake kallon sa?
A to turanci ana cewa promotion, ai wannan ci gaba ne. Ka gani ko da ma Allah shi ne mai zamani. Ka Gani zamani kuma dama na Allah ne. Ba zai zama to cewa Allah ya kawo promotion na 'yan dambe da su, to su duk duniya fa an san ana wani abu. Duk duniya sun wani abu na wani abu. Ka gani kuma ci gaba ne na 'yan dambe, kuma za wata za a baka kuɗi da sauran, amma da ana yin haka ne. Ka gani? Allah ne ya faɗi cewa lokaci kaza za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Sai mu gode Allah kawai.
To Malam Yunusa, a gashi ku kun yi wannan dambe a baya. An taɓa samun irin wannan a ce yau ga wani su mutane sun zo sun ɗauki nauyin baku wasu 'yan kuɗaɗe a matsayin taimaka muku a cikin wannan wasa, ko har kuka gama ba ku samu irin wannan ba?
Gaskiya sai dai ko masoya dai, masoya dai, mutum yana ƙaunarka zai zo ya ɗauki kuɗi ya baka, ka gani? Amma wannan promotion da ya zo cewa za a haɗa ƙungiya a yi abu kaza saboda ci gaban abu, a gaskiya ba taɓa yi ba. Kuma an yi gaskiya ban gani ba. Kuma dai ina ɗaya daga cikin wanda yake na yi damben sosai, wanda yake ba a cewa dai komai, mutum baya wani ba cewa ba bai wasa kanka da kanka. Na yi damben sosai amma ba wani da yake zuwa ya ce wai ga wannan ga a'a, ba zai yi ba.
To yanzu ga 'yan kallo suna ta kira cewar wannan abu da aka yi ba a yi daidai ba, a ce wai 'yan damben nan an ɗebi mutum 16 ne aka ɗiba.
Eh.
Wasu suna cewa dan an cire mutum 16 a cikin wajen mutum 400 ai ba wani abu ba ne.
Wannan gaskiya ne.
Su waɗanda suka shirya wannan abu, yanda suka shirya abin shine sun tsinta ne su yi kamar gwaji ne suke yi. Gwaji ne suke suka tsinci mutum 16. To amma ana ta ƙorafin wannan 16n da aka zaɓa, ya za a ce ba za a riƙa kallon su a cikin kamar yadda ake kallon su da a YouTube, yanzu a ce a gansu ba, sai dai wasu mutane ne kawai za su ɗauke su kaza kaza da sauransu. So kana ganin cewar wasu kuma suna ba da shawara a'a, ai a zo a raini wasu, tunda waɗannan sun riga sun kai wani matsayi da ake ga sun ci gaba, to a raini wasu kuma su ma su taho. Me shawarar ka akan?
Shawara ta guda ɗaya ne Allah shi ne ɗaya. So ai komai yana so a ci gaba. Wannan abu da suka kawo na 'yan dambe da sauransu suna a magana cewa hana su dambe bai dawo ba. Amma su sa kawo wannan promotion cewa za a ba da albashi da sauransu. Shi ɗan dambe kuma ai in baya yi ai shirme ne. In dambe baya dambe shirme ne. In shirme ne ba zai ji daɗin, ba zai ji daɗin in ba shi ba ba jin daɗi. In dai ɗan damben ne.
To dai a shawarar ka shine waɗannan da suka riga suka ci gaba a bar su su je sun ci gaba, a ƙara ɗago wasu su ma su ci gaba.
Wannan gaskiya ne. Wannan yayi kyau haka. Ka gani? Yayi kyau haka.
To masu kallon mu da sauraron mu, a taƙaice kenan tattaunawa da muka yi da Malam Yunusa Musa ɗan Cana, wanda yake ɗaya daga cikin shahararrun 'yan dambe a ƙasar nan, waɗanda kowa ya san su a shekarun baya. Kusan za mu ce su ne kashi, in ka cire su Shago, ina ga kamar su ne kaso na biyu ko na uku, na uku ne za su iya zama na uku. Wanda yanzu ya ba da shawara akan cewar shi wannan YouTube ma gaba ɗaya su dan dai bayan da za su yi ne gida. Amma abu ne da yake tare masu kallon da suke zuwa su gana da su, su ɗauki abu su ba su a hannu.
Ba lalura.
Kuma abu ne da yake tare ma masu kallon da su yanzu ba albashi gare su ba, ba komai gare su ba, dogaran su shine ɗan benci da za a zauna su karɓi 5, 10. To a nan suke samu. To don haka in ɗan kallon yana kallon damben a YouTube ɗin masu ba ma zai zo su samu wannan 5, 10n ba.
Ba zai zo ba. Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma ya ƙara yin jawabi kamar yadda kuka ji akan su waɗannan yara ci gaba ne suka samu, a bar su su tafi a kuma sake ɗago wasu. 'Yan damben nan suna da yawa a ƙasar nan, ba iya su kenan ba. Sun kai 400 da wani abu zuwa 500 da wani abu in ka lissafa, kai za su fi wannan adadin ma. To dan an cire mutum 16, waɗannan mutum 16n dukkansu a shekaru 6 zuwa 7 na baya ma bana tunanin wani ma ya fara tashan balle a kalle shi. Duka a 'yan shekaru kaɗan ne suka zo suka zama haka. To a ƙarshe Malam Inusa, me za ka ce da masu kallo masu sauraron mu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma gaskiya an samu promotion. Me promotion? Ga yare ma suna zuwa. Ga wani ma daga Saudiya ma yi ma ya zo kuma ya yi damben. Ka gani? Amma da wai yake wai wani yare yake zuwa yake ina son damben. Su yanzu damben ma suna so a zuciyarsu. Ka gani, kuma suna kallo. But I want to do something to my life here. In Allah da kuma zai faru.
Su kuma Malam Inusa, kana jin kai waɗannan mutane da suke zuwa sukan neman ku wani lokacin su tattauna da ku, kukan ƙaruwa kuma wataƙila ina tunani.
Zuwa yake nan.
Su waɗannan ƙabilun da suke zuwa.
Ƙabilu kamar wani ƙabilu?
Su waɗannan da kace yaren nan da suka zo suke yin wannan abubuwan.
Eh. Eh.
Ku da kanku nakan ga wani lokacin suna ɗaukar ku haka a yi shira da ku, ku ba da tarihin damben. To in sun yi wannan kukan samun ɗan wani abu a hannunsu nake tunani.
To sun ga dama 100,000, 300,000, 300 ko 2,000 da sauransu zuwa su yi kaza kaza, ya labari yake, ya me yake abubuwa.
A taƙaice dai Malam Inusa yana goyon bayan wannan al'amari cewar shi wannan ci gaba da yara suka samu abu ne mai kyau. Na biyu kuma a ɓangaren wancan YouTube, shawararka a ƙarshe mecece shawararka a ƙarshe?
Shawara ta kawai ne yanda dan bayan Za a hana mutum abincinsa ba za ka ba dan da za a hana mutum abincinsa, to Allah ne ya yi kuma da kuma ya ce abu ne ma abu yake, amma su yi da masala. Me masala? Ya zama to cewa in ana dambe gaskiya bai kamata ya zama to cewa an ka ɗauka ana tura ba. A'a, mutum ne ni ne Inusa Musa ɗan Cana. Wani cewa ni da ni damben kuma ba a cewa wani abu da sauransu Allah to ni a dambe na ci ciwo abubuwa da yawa. Wallahi tallahi. Ka gani?
To muna godiya, Malam Inusa Musa ɗan Cana.
Na gode.